Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hafsat Ilham kashi na 14. Wanda marubuciya Bilu Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Gaba ɗaya hankalinta yanzu a kwance yake, ita kanta ta san idan ba shi ba ta samun wata nutsuwa. Ko da bacci ma idan ba a jikin shi ta ji ta ba, ba ta jin daɗi. Yau ɗin ma baccin take ta so ta yi har 10 ta gota, amma 'yan kwanaki biyun nan ta soma sabawa da kwanciya a jikin shi sai ta kasa. Ganin za ta yi bacci haka ya sanya ya sauke ta ya je ya rufe ko ina ya zo falo ya kashe kayan kallo ya daga ta sai da bedroom nashi. Kwantar da ita bayan ya kashe fitilar ɗakin lokaci ɗaya ya sanya hannun shi ya zare mata hijabin da ke jikinta. Gabanta ne ya faɗi, murya na rawa ta ce, "Ya Abdul, don Allah ka daina." Bakin shi ya kai daidai kunnenta ya ce, "Haba my flower, ba kya son ki ji daɗin baccin naki ne? Kayan nan takura ki gaba ɗaya za su yi." Ta buɗe baki za ta yi magana ya haɗiye bakinsu waje ɗaya, hakan ya ba ta damar ƙin yin magana. Bai rabu da ita ba dai a haka sai da ya lallaɓa ta har ya samarwa da kansa nutsuwa kuma ya mai da ita cikakkiyar mace. Ya daɗe yana sa mata albarka kasancewar ta ƙaramar yarinya a haka ya lallaɓa a bar shi. Sai da nutsuwarsa ta dawo ya dinga zuba mata albarka ganin ya same ta kamar ba yadda yake tunanin ta fi maza ba. Ko da ya haske ɗakin da fitila rufe fuskarta ta yi da tafukan hannayenta ganin duk ya ɓata wajen ya sanya ya ɗaura towel ya zauna ya ce, "Hafsatul Ilham, ina roƙon Allah ya miki albarka ba adadi, Allah ya albarkaci rayuwarki da rayuwar zuri'arki. Yanda kika faranta raina Allah ya faranta rayuwarki daga yau har zuwa abada. Hafsat, kin burge ni a wannan zamanin ɗaiɗaikun mata ne ake samu suke kai budurcin su gida. Yau na ƙara tabbatarwa kaina ina ɗaya daga cikin mazaje mafi sa'a a rayuwa. Allah ya bar mu tare my flower." Bata ce komai ba sai da ta gaji kuma har ga Allah kunyar abin da ya shiga tsakaninta da shi take. Ya ce, "Tashi na gasa maki jikinki kin ji?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Ya Abdul, zan yi da kaina please." Sarai ya sani gaddama za ta tsaya yi mishi sannan wannan ya sanya ɗaga ta zuwa bathroom. A bawon ya jire ta cikin mota sannan ya wanke ta shi ma ya yi wankan ya sanya ta. Ta tsarkake kanta domin ya ganin iyawarta. Ya ne zanin gadon ya yi sannan ya wuce ɗakin ta suka kwana a can cike da farin ciki. Bayan sati ɗaya, cike da zumuɗin kasancewa tare da juna suke tare yau fitar yamma suka yi. Sun je gida lafiya lau suna hira a mota. Suna isowa ƙofar gidan Ilham ta ga wata ƙatuwar halitta da ba za ta iya tantance me ba ta yi kanta. Da sauri ta ƙwalla ƙara ta yi bayan Abdul ta koma ta ce, "Na shiga uku. Ya Abdul, ga wani abu nan zai kashe ni a ƙofar gida." Dubawa ya bai ga komai ba ya ce, "My flower, ki nutsu, ni fa ban ga komai ba." Ɗagowar da za ta yi ta kuma ganin abin aikam ta ruga sai da ya riƙo ta. Wasa-wasa gaba ɗaya ta haukace sai ka ce mai shafar aljanu. Waya yi wa momi ta zo an fi awanni 2 amma ta ƙi shiga ciki. Dole suka koma da ita gidansu. Duk sanda Abdul ya zo kusa da ita sai ta saka mishi ihu kamar wacce ta ga abin tsoro.
Gaba ɗaya ta zo lokaci guda ta fita daga hayyacinta. Abdul ne yake cewa Momi, ni fa na shiga damuwa sosai, shi yasa nake ta gudun wannan auren da baiwar Allah nan. Yanzu gashi suna so su firgita 'yar mutane, kuma abin haushin ma ni ne ba ta son ko da gani wallahi. Ta ce babana ka kwantar da hankalinka, malam na Maiduguri na kan hanya. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Shiru ya bai tanka ba sabida ba shi da abin cewa. Da yamma malam ya zuwa ɗakin da take kwance aka kai shi domin ya duba ta. Addu'a ya shiga yi mata da karatun Alƙur'ani, amma abin mamaki ko gizo ba ta yi ba. Kalam mai martaba malam ya ce wannan asiri ne kuma suna sane da zuwa na. Dama abin tsoratar da ita kurin yake yi, ba wai jikinta yake zama ba. Aka sanya mata kuma an sanya mata ƙiyayyar mijinta ne da kuma gidan shi. Gaba ɗaya wata halitta yake zo mata mai matuƙar ban tsoro. Sabida haka ina ga sai zuwa gobe za mu yi maganin abin. Godiya suka yi mishi. Abdul Shaɓace ya ce wa yake so ya raba shi da farin cikin rayuwarsa, Ilham ɗin shi. Aikam idan ya kama shi sai ya yaba wa aya zaƙinta. Dama ya baiwa Kallami motarsa. Aka yi wajen wanki sai kawai ya amfani da ɗaya daga cikin ta gidansu. Ya wuce gidansa domin ɗauko wani saƙo. Mamakin ganin Kamis na magana da mai gadinsa ya yi matuƙa. Kin ƙarasawa ya yi har ƙofar gidan. Fakin ya daga gefe ya tsaya yana kallon shi har ya gama bashi wani ƙulli a leda. Yana nuna masa yanda zai ba yanda zai. Da mamakinsa ne ya ƙaru ganin fa ya ciro kuɗaɗe ya baiwa mai gadin. Yana wajen har ya masa sallama ya bar wajen. Kai tsaye shi ma ya fito daga motar har yana haɗa da gudu ganin mai gadin ya shiga cikin gidan yana kunce kullum. Labewa yana kallon shi ya barbaɗe tun daga kan inda yake fakin har zuwa matattakalar da za ta sada ka da ƙofar shiga gidan. Yana dawowa gate ya gan shi a take rashin gaskiya ƙarara ya bayyana a gare shi. Murtuke fuskar shi ya ce, "Arɗo, me kake yi a cikin gidan ne?" Dan sosa kan shi ya ce, "Ban ɗaki na je yallaɓai." Mika masa key ɗin cikin main gidan ya ce, "A falo idan ka shiga za ka ga jakar kwamfuta na saman kujera, ka ɗauko mun." Muzu-muzu Ardo ya yi baya son shiga. Abdul ya yi da shi yaƙi. Aikan waya ya kira Baba Ƙarami da Ashraf. Ba a fi mintuna 15 ba sai ga sun iso tare. Suka ce ya Yarima lafiya dai? A gaban Ardo ya zayyane musu komai. Ya ce yanzu kun ga na aike shi ya ki shiga, menene shawarar ku? Ashraf ne ya ce na rantse da Allah sai ya taka masifar da ya barbaɗa ta koma mishi. A take kuwa ya kira wani abokin shi soja, suka zo suka ɗana mai bindiga, dole yana kuka ya taka. Aikam yana dawowa wajen ya fara soshe-soshe. Hauka tuburan Ardo ya haukace. Sai da suka ɗaure shi kai tsaye kuwa aka je aka kamo Kamis. Sojojin nan suka hau jibgar shi da kan shi ya amsa laifin shi. Ganin za su aika da shi gaba wato lahira. Wani soja da haushi ya ishe shi bindiga ya kwala masa ya ce, wato wancan Ibrahim da zai auri Hafsat da kuma Abdul kai ne kai asiri har wancan ya mutu ko? Gadama ya aikam suka shiga dukan shi dole ya faɗa. Wai da so ya yi duk su mutu sabida yana so ya auri Ilham. A take aka wurga Hege ga hukuma akan ya yi kisan kai yana kuma shirin haukatar da wani akan mace. Abin da ya fi bakanta Abdulrai shi ne ciwon da ya saka wa Hafsat sai da aka kama harbokan da ke masa wannan mugun aiki. Ya karya komai shiri ya gashi kanshi. Gashi kuma aka miƙa shi a kotu ɗan banzan mashiriki kuwa. Bayan kwana 2 ya ce Momi ni fa na tsorata da garin nan, abin ya wuce gida, a maka asiri har da na waje. Abin ai yayi yawa gaskiya. Ni London zan ɗauki Hafsat mu tafi, ya fiye min kwanciyar hankali. Murmushi Momi ta yi, ba wanda ya saya na ka tafiya da matarka duk inda ka ga dama, amma fa ka sani ko ina kuke ku riƙe Allah. Tan ka bar ƙasar ba shi ba ne. Lafiyar Allah za ka na riƙa nima.
Shi ne kawai zai yi, amma duk inda kake ma in dai abu ne zai same ka, idan Allah kuma ya ƙaddara. Amma dai ina so ka ci gaba da addu'a, sannan kuma sai ta ɗan murmure za ku tafi. Ɓata fuska yayi, Momi, wani irin murmurewa kuma wai za ta fa ji sauƙi? Ni ina ganin sati mai zuwa kawai na so mu tafi. Momi ta ce kai a nan za ta zauna ma sai ta gama murmurewa zuwa jibi. Da sauri ya dago ya kalle ta amma ya kasa magana, ita kuwa ɗauke kanta ta yi kamar bata gan shi ba. Ta ma bar wajen, shi kuwa kai tsaye bedroom nata ya wuce yana gunguni. A kwance ta ta rufe idonta tamkar mai bacci, bayan ta ya kwanta ya rungumo ta ta baya, a kunne ya raɗa mata. "My flower, na yi missing ɗinki. Gashi kuma momi ta hana in tafi da ke gida yau." Da sauri ta turo shi ta tashi. "Ya Abdul, momi ba kar fa ta ganka nan. Don Allah ka fita." Janyo ta ya ƙara yi, "Haba my flower, ki natsu mana. Ni da matata haka kawai za ki takura ni ki ce ba zan yanda na so da ita ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Abdul, ina jin kunya, don Allah ka yi haƙuri." Ɓata fuska yayi. "Kin ga my flower, ina buƙatar ki. Ta yaya za ki dinga gaya min haka? Zan mare ki fa, kawai ni ki rungume ni." Ƙunƙuni ta shiga yi. Allah ni yayi Abdul, gwanda mun yi yadda momi ta ce, ka ganni fa in ta zo ta ganni a jikinka fa. Kurin sai ka sanya tana min kallon mara kunya. Ƙura mata ido ya cikin ɓacin rai, sannan ba tare da ya ce komai ba ya miƙe zai bar mata ɗakin. Kasa haƙura ta da wani ta ta je ta rungume shi ta baya, hannayenta duka biyu a saman ƙirjin shi tana kuka. "Haba Hubbi, don Allah kar ka yi fushi mana. Na yi missing ɗinka ni ma." Mamakin kalamanta ya sanya ya tsaya bai ko motsa ba kamar gunki. Haka ya tsaya. Ita kuwa a zatanta duk fushin ne da yake da gaban shi ta zago. Ta kama kunnenta duka biyu. "Kamun horo mai tsanani, kamun horo mai tsanani, ni kama zane ni, amma kar ka ce za ka yi fushi da ni kaji." Tana maganar cikin kuka kaɗan, hawaye idonta na kwaranya. Shi kam ya kama kasa ce mata komai. Cikin kasala ya janyo ta jikin shi, harshen ta ya saka ya lashe mata hawayenta ya ce, "Ba zan taɓa zane ki ba my flower har abada. Komai girman laifin da kika min kuwa, amma fa tsab zan zane ki idan kina min asarar waɗannan tsadaddun hawayen naki. So ban da kuka kin ji?" Ya faɗa yana riƙe da haɓarta. Sauke limsassun manyan idanuwanta ta yi a ƙasa ta sauka suka sauya launi. Gashi saman idon ya jiƙe da hawaye, ya kwanta shaf-shaf da shi. A hankali ta ɗaura hannunta ɗaya a saman ƙirjin shi tana wasa da botirin rigar shi cike da shagwaɓa ta ce, "To ni idan kana fushi da ni zan ta kuka ne fa. So kake idan kana so na daina kuka to ka daina fushi da ni kaji." Ba ƙaramin burge shi ta yi ba ga kalamanta sun saka shi ruɗani. Bayan wannan ƙuruciyar da ta nuna ya burge shi, cike da wauta take maganarta. A wuyanta ya ɗaura hannun shi ya soma murza shi a hankali yana mata wani kasalallen kallo da ya saukar mata da kasala. Ɗauke da murmushi a fuskar sa ya ce, "My flower, ki haƙuri fa da na saki kuka, ban san idan na yi fushi yana sa ki kuka ba, ba zan ƙara fushi da ke ba kin ji." Jujjuya idonta ta yi sannan ta yamutsa fuska ta ce, "Ka tabbata?" Murmushin shi ma ya faɗaɗa gare ta ya ce, "Na tabbata my flower." Sai kuma ta ƙara narke fuska tamkar za ta yi wani kukan cike da shagwaɓa ta ce, "Za ka min kalar wannan shawarma ɗin na ranar nan please?" Kallon agogo hannun shi ya ce, "Ya shi kenan kin ga fa, amma yanzu lokaci ya ƙure, 7 ya gota." Turo baki ta sosai wani wani za ta yi kuka. Cike da shagwaɓa ta ce, "Allah ni idan ba shi ba ba zan ci dinner ba. Kuma yau." Dafe kan shi ya ce, "Wayyo Allah, rigima ne da ke wallahi, kin ga mu je season 7 na siya miki. Nasu masu daɗi." Kwantawa ta yi jikin shi a hankali ta ce, "Idan ba naka ba na ƙoshi, zan kwana da yunwa kawai." Hannun shi ya sanya ya ture ɗan kwalinta ya fara shafa gashin kanta a hankali. Ya ce, "Idan za ki raka ni gida zan miki, ki zo mu je." Bata kawo komai a ranta ba ta zura hijabi. Dama momi ta bar ɓangaren. Aika musu ka fice kawai.
Shawarma ɗin ya mata da milkshake ta zauna ta tankaɗa sosai. Ai kam sai hamma bacci ya zo. Kallon shi ta ce Obi ka kai ni wajen momi bacci zan yi. Daga ta ya cak zuwa bedroom ɗin shi ya kwantar da ita a kan gado. Hannu ya sanya ya cire mata ɗan kwali sannan ya soma ƙoƙarin raba ta da doguwar rigar atamfar da ke jikinta. Hannunta ta saka ta riƙe nashi ta ce ya Abdul ba fa a nan zan kwana ba wajen momi zani. Haka ta ce sai na kwana biyu zan dawo. Murmushi ya mata ya ce ni ma fa ta sanar min amma ai kya bari zuwa ƙarfe 9 na mai da ke yanzu 8:30 kuma kin ga rigar nan nauyi za ta miki idan baki cire ba. Har ga Allah bata kawo komai a ranta ba tun bara na saka ƙaramar riga da akwai a nan please idan 9 ta yi sai ka tashe ni ni bacci nake ji. Murmushi ya kuma yi mata ya ce yawa my flower to ai shi kenan je ki saka. Bata damu ba ta je wardrobe da laɓewa bayan murfin wardrobe ɗin ta saka rigar iya cinya ta zo ta yi kwanciyarta. Shi kuwa ya kashe fitilar ya bar iya dim light shi ma ya rage kayan jikin shi zuwa boxers kawai ya kwanta ta bayanta. A hankali ya sanya hannun shi ya janye rigar tata. Gaba ɗaya sai ta tsorata. Nan take ta fara mai kuka domin ta san me yake nufi. Amma haka dai sai da ya lallaɓa ta suka biya wa junansu bukatarsu. Bayan ta ya taya ta ta yi wanka ne ta sa mai rigima akan cewa ita fa wajen momi zai kai ta a can za ta kwana. Da cikin dai dabara haka har bacci ya ɗauke ta a jikin shi. Washe gari shi ne ya fara farkawa lokacin sallar asuba bai tashe ta ba sabida ya san akwai rigima a ƙasa. Alwala ya gudu masallacin da ke layinsu domin gabatar da sallah. Yana fita ba jimawa ta farka gaba ɗaya. Aikan fitila ta kunna ta kura agogon bangon ɗakin ido. Da mamaki ta tashi da sauri ta je ta yi alwala ta yi sallah. Ta zauna zaman jiran shigowarsa. Ko da ya shigo tasowa kawai ta yi ta fada jikin shi tana kuka. Shi kam abin dariya ya bashi saboda ya san dawon garin. Rungume ta yi sosai yana taɓa bayanta a hankali. Ganin ba za ta yi shiru ba ya sanya ya ɗago ta cike da kulawa ya ce, kuka kuma da wannan safiyar haba mai fulawa me ya same ki? Ko naka ne ya cije ki? Tana shekar kuka ta ce yanzu ni me zan ce da momi? Allah ni ba zan ma koma gidan ba. Murmushi ya mata ya ce kin ga mai fulawa ki daina kuka. Bacci ne ma fa ya sure ni. Ni ma aikin san da na maida ki. Kuma momi za ta fahimta kin ji? Share hawayen nata ce ta ce to ni ya Abdullahi ina jin kunya. Yanzu fa daga ta gan mu za ta ce mun zo mun yi wannan abin ne. Kin sai dariyar ya ce haba mai fulawa ai ba za ta yi wannan tunanin ba. Kawai dai za ta ce mun tafi ba sallama kuma zancen bacci ne ya sure mu. Ki kwantar da hankalinki ki daina kuka kin ji me yake so ki ci na ɗaura miki da kaina. Hannu ta saka ta share hawayenta ta ce ba na jin yunwa na ƙoshi. Jan hannunta ya yi zuwa saman gado ya ɗaura ta saman cinyar shi ya saka hannun shi saman bayanta ya ce mai fulawa ki daure ki ci abinci Allah momi ba za ta ce mana komai ba. Haba mana sai ka ce ba miji da mata ba za ki sha chocolate? Gyaɗa mishi kai ta yi ta ce zan sha mana. Murmushi ya ce yauwa ina da chocolate da yawa a ɗakina zan haɗa miki waffles ɗin yanzun nan kuma idan kika gama cin breakfast da kaina zan baki chocolate ɗin. Kallon shi ta ce to ni yanzu ba zan ci komai ba sai wannan shawarma ɗin da hot tea. Dafa kan shi ya zai yi da Ilham dole shi ya haɗa mata shawarma ɗin. Ɗaga ta ya kwantar da ita ya ce waya ki kwanta idan na kammala zan zo na tashe ki kin ji. Ba ta yi musu ba saboda baccin bai gama isar ta ba. Sai da ya kammala ya yi wanka sannan ya tashe ta kallon shi ta yi ta zumburo baki ta yamutsa fuska. Ya Abdul ka tashe ni ina bacci mai daɗi mafarkin ka fa nake yi har za ka saka min shawarma a baki. Dariya ya ce to ki haƙuri ki zo zan baki a bakin. Tashi ta yi zaune ta ce ya Abdul za ka min wanka yau gajiya nake ji. Dafe kan shi yayi ya ce na fa yi wanka na za ki ɓata wanka.
Kwankoni ta so ta yi, Allah ni in ba za ka mun ba, ba zan ma ci breakfast ɗin ba, kuma fa ka san ba ni da lafiya, shi ne za ka ce na yi da kaina. Shi fa har tsoron rikicin Ilham yake yi yanzu, gashi har wani daina kunya shi take yi, ta masifar iya zuba shagwaba ta rikicin tsiya. Waya tashi ki rage kayan jikinki na miki wankan, in ya so in kin shirya ma ci breakfast ɗin. Matsowa ta yi kusa da shi ta daga mai hannayenta sama alamar ya cire mata. Bai Musa ba ya cire mata. Ya soma mata cakulkula aikam ya soma kwasar dariya. Da ƙyar ta tsakaita dariyar da take ta ce, Allah na tuba ya Abdul, dan Allah ka yi haƙuri ka daina. Ba na son cakulkuli ko kaɗan. Ya ce gobe ma kya ƙara gantsarewa kina min rigima, oya mu je banɗaki. Rungume jikinta ta yi hannayenta wai ita dole lallai kunya take ji shi kam. Wannan wautar ta Hafsat na bashi masifar dariya. Bai kula ta bai wuce gaba abin shi zuwa banɗakin bayan shi ta bi tana dariya. Sai da ya sake mata wanka sannan shi ma ya yi wanka suka dawo ɗakin zamanta ta yi a kan bed ɗin. Waigowa ya kalle ta ya ce, my flower, ba kya jin yunwa ne wai? Ki shirya mu tafi mana. Maƙe ga faɗa ta ce, ya Abdul ni ka shafa min mai kuma ka saka min kaya, ba ni da lafiya fa. Girgiza kai kawai yayi ya zo ya shafa mata mai. Ya saka mata wata guntuwar riga iya gwiwa sannan suka juya zuwa dining. A can ma sai da ya sha fama da ita shi kuwa sai biyo shirmanta yake. Bayan sun kammala da ƙyar ya lallaɓa ta ta shirya suka je gidan momi. Wai ita kam kunya take ji. Ta yin uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.